Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani kashi na 52.
Na nake min alƙawarin kullum da safe zaki riƙa yin addu'a tsari. Akwai Hisnul Muslim a ɗaki na, zan ɗauko miki. Ki tsare addu'a safe da yamma, kuma kar Hajiya Babba ta sake baki wani abu ki ci ko ki sha ko ki shafa a jikinki. Kin ji 'yata? To, dama Sardauna ya ce min kar ma na ƙara zuwa ɓangarenta. Ami ta limshe ido, hawa yana sauko mata, tana yaba kyautatawar Sardauna a ranta. Falmata. Tana sa kafarta cikin gidan ta yi arba da wasu daga dangin mahaifiyarta da suka zo daga ƙauye. A jiya ma wasu sun taho saboda bikinta da baba ya aika musu. Cikin rashin walwala ta gaishe su. Kana ganin ta kasan bata jin daɗi, domin alamu da mu'amalarta ya nuna haka. Ko kaɗan bata son auren da za a yi mata da tsohon nan. Ta dai daure ne kawai saboda ta bar komai a hannun Allah. Hakan yasa bata labarta tun bazancen da Shatima ya mata ba, na cewar idan tana ra'ayin komawa aiki ta sanar da jakadiya, a sanar masa. Ba fata take ba, sai dai ta san koma aikin nata ba shi da wata fa'ida a gare ta, domin tun bace za ta mori kuɗin ba ita ba, kuma bata san iya abin da zai sake faruwa da ita ba. Wataƙila nan gaba kaɗan ma za a iya cewa ta kashe mutum. Ɗakinsa ta shiga ta zauna, tana hango mutanen da ke tsakar gidan, tana jin wani irin abu mara daɗi yana mata yawo a zuciya. Da wani ɓangaren kuma tana jin kamar ta bijirewa baba, sai dai idan ta ce ba za ta auri wanda ya zaɓa mata ba, wa za ta aura? A yanzu ba ta da wani tsayayyen saurayin da za ta gabatar a matsayin miji, domin duk masu neman nata ba su shirya yin aure ba. Falmata, ki zo, tun bana magana. Wata ƙanwar mahaifiyarta ta faɗa mata, sai ta amsa tare da miƙewa tsaye, ta fito zuwa tsakar gida. Ganin bata tsakar gidan ya sa ta nufi ɗakinta, ta ɗaga labule ta shiga da sallama. Ke, na'am, nawa Shatima ya baki? Wallahi bai bani komai ba. Ƙarya kike, to kiran me ya miki? Tambaya ya akan yaransa, ya ce wai ko na ga wata alama ta rashin lafiya a lokacin da nake renan su. Na faɗa masa a'a. Baki faɗa masa za a miki aure ba? Na faɗa masa. Kuma bai ce komai ba? Eh. Ko dai ya baki wani abin kin ɓoye ne? Wallahi bai bani komai ba, umma. To tashi ki tafi. Falmata ta miƙe tsaye ta fito daga ɗakin. Ta zaɓi wa Tumba ƙarya ne cewar ta faɗa Shatima, saboda kar ta tilasta mata sai ta je ta faɗa masa saboda ya bata wani abin. Kamar koyaushe, yau ma a cikin rashin walwala ta wuni. Dambun masaran ma da aka yi kaɗan ta sa a cikinta. Da dare ma sai da ƙanwar mahaifiyarta ta takura mata sannan ta ci tuwo, shi ma ɗan kaɗan. Ita dai sai kallonta take, domin kana ganin ta kasan bata cikin walwala. Falmata, ko dai akwai abin da yake damunki? Babu komai, Inna Laure. Idan akwai abu ki faɗa min, ni ma mahaifiyarki ce. Ko ba zan iya miki maganinsa ba, zan miki addu'a. Sai Falmata ta kwantar da kanta a jikin Inna Laure, hawa yana ciko mata ido. Ina tunanin mamana ne. Inna Laure ta dafa ta tana jin babu daɗi. Ki yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara. Allah ya mata rahama. Amin, ta amsa hawa yana sauko mata. Suna zaune a gurin ita da Inna Laure har kusan 9 na dare. Duk zaman da suke a gurin idan Tumba yana kansu. Domin zuciyarta na raya mata Falmata za ta iya faɗa Laure cewar ba ta son wanda za a aura mata, ko kuma ta ce mata tsoho ne. Sai dai Falmata bata ce mata komai akan hakan ba. Tare da 'yan mintuna baba ya shigo gidan riƙe da jakarsa ta zuwa kasuwa, baki har kunne ganin yadda baki suka fara cika gidan. Da wasa da dariya da fara'a suka gaisa da shi. Yana musu sanin da zuwa tare da tambayar mutanen ƙauye. Duk suka amsa masa cewar kowa yana lafiya, sai ranar ɗaurin aure maza za su zo. Sai da ya shiga ɗakin Tumba ya ci abinci, sannan ya ciro kuɗin da tsohon ya bashi. Ya aje a gabanta yana faɗin, ɗazu da yamman nan Malam Masir ya zo tare da abokanansa, ya kawo min 20,000. Ya ce bai san zaɓinta ba, shi yasa bai siya mata komai ba, amma a bata wannan kuɗin ta siyi duk abin da take so. Sannan ya ce gobe zai aiko a kawo sauran abubuwan al'ada, kuma idan sun kawo za su tafi da waɗanda za su je su duba inda za a kai ta. Masha Allah, amma ya yi ƙoƙari. Har 20,000 a wannan marar? Da gani gaskiya mai riƙon amana ne, kuma za ta ji daɗi idan ta aure shi. Kai ko saurayi albarka, Allah dai ya ba su zaman lafiya. Amin wallahi, ita ma na ja Allah ya kawo mata mai albarka. Daga nan babu bai sake cewa komai ba, ya ɗauki 20,000 ɗin ya miƙa a Tumba. Gashi sai a siyi duk abin da ya dace. Insha Allah, ta sa hannu ta karɓa tana fara'a. Abin nema ya samu. Dama shekaran jiya Falmata ta zo mata da 50,000 ɗin da Shatima ya bata da sunan aikin da ta yi. Shatima. Jirgin su na sauka Katsina ya sanarwa da Ra'is cewar ya iso. Cikin ƙanƙanin lokaci Ra'is ya iso da motarsa ya ɗauke shi. A motar Shatima yake labarta wa Ra'is haɗuwarsa da Fadime. Ba ƙaramin mamaki Ra'is ya yi ba. To yanzu na yarda mutum ce, amma tana da aljanu. Shatima ya murmushi yana ciro wayarsa daga cikin aljihun gaban rigarsa yana duba kiran da Baba Waziri ya aiko masa. Haka nan kawai ya samu kansa da faɗuwar gaba. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ɗaga. Salamu alaikum, Baba. Shatima, kana lafiya?
Alhamdulillah. Yanzu Ammi take faɗa min cewar ka je Katsina. Eh, wani abu ne ya taso na gaggawa, amma gobe zan dawo da yadda Allah. To ka fara shirin aure, dan ina son ƙarshen watan nan akai ƙarshen komai da yadda Allah. A hankali Shatima ya sauke ajiyar zuciya sannan ya amsa da to baba, Allah ya nuna mana. Amin. Baba Waziri ya kashe wayar, sai Shatima ya ƙura wayar ido yana kallo kamar mai tunanin wani abu. Asibitin ya fara sauka, ya shiga gurin shugabansa suka gaisa, sannan ya buƙaci nan baffa. A nan ne ma yake faɗa masa baffan ya ƙara zuwa, har suka nemi ya masa uzuri nan da sati ɗaya. Shi dai Shatima bai yadda ya faɗa masa cewar yarinyar tana Yola ba, domin ba kowa ne zai masa kyakkyawar fahimta ba. Ya fi son Fadima ta faɗi komai da bakinta, kuma a gaban idon kowa ta yadda za ta wanke shi. Nan Baffa ya karɓa a hannunsa, sannan suka fito shi da Ra'is zuwa cikin mota. Tun kamin su bar asibitin Shatima ya kira Baffa a waya. Sai da wayar ta kamar za ta tsinke sannan Baffa ya ɗaga tare da sallama. Suna na Shatima, ni ne likitan da kuka bar wa ajiyar Fadima ta ɓata. Ina fatan ka gane. Na'am, na gane. Da Allah kana ina, akwai magana da nake son mu yi. To a yanzu dai ina kasuwar Kaita gurin sana'ata. Wani abin ne? Shatima ya ɗan jim yana tunanin ta inda zai fara. Eh to, dama ni mutumin Yola ne. Idan baka manta ba, na faɗa maka cewar an min rasuwa ƙanina da kuma ‘'ya'yana. Haka ne, Allah ya musu rahama. Amin. To na je gida gaisuwa, kuma da na je sai na je gidan wata mata da zimmar yin wani abu, sai na ga ‘yarka a gidan. Na iyaka ƙoƙari na ga na kawo ta Katsina, amma abin ya ci tara. Domin duk motar da na saka ta da niyyar kawo ta Katsina sai motar ta ki tashi. Da haka na yanke shawarar na zo na sanar da kai, idan har ka aminta da ni, sai ka bi ni mu je ka zo da ‘yarka. Na san a yanzu ba lalle ne ka fahimce ni ba, amma ita za ta muku bayanin komai. Yanzu haka ka ga Fulani da idonka? Baffa ya tambaya. Shatima ya amsa masa da eh, duk da kasancewa bai san ana kiranta da hakan ba. Sai dai ya san ita ɗin ce tunda akan ta suke magana. Baffa ya yi shiru daga can ɓangaren kamin ya sauke ajiyar zuciya. Yanzu haka Fulani tana Yola? Tana can. To ka faɗa min inda kake sai na zo na same ka. Ok, idan ka shigo Katsina ina unguwar Hill Road, GRA, gida mai namba 35. Kuma za ka iya kiran namba wayata ma. Idan kuma ka aminta ni zan iya turo mota har inda kake a ɗauke ka. A'a, zan shigo da kaina, zan kira ka. Ok. Shatima ya sauke wayar, sannan ya kashe kiran da kansa. Ba don komai ba, sai dai yana jin mutumin da ya kira ɗin kamar yana da muhimmanci a gurinsa. Ina tunanin su da suke iyayenta za su iya zuwa da ita ba tare da wata matsala ba. To Allah ya sa su aminta su bi ka, kar su ɗauka ko su ma sai da su za ka yi. Shatima ya murmushi. In dai suna son ganin yarsa ai za su je. Ka san mutanen ƙauye suna da tsoron ɗan birni, musamman su ji cewar nesa ne kamar Yola. Shatima bai sake cewa komai ba har suka shiga unguwarsu. A harabar gidan Ra'izu ya fakin, dan kamin ya kashe Shatima ya buɗe ya fito ya nufi ƙofar shiga. A hankali ya tura ƙofar falon ya shiga, ya zauna akan manyan kushin ɗinsa, ya kira layin Jakadiya. Bugu ɗaya ta ɗauka da alama wayar tana hannunta. Ranka ya daɗe. Jakadiya, yarinya nan na kusa da ke? Eh, tana zaune kusa da ni ranka ya daɗe. Kamin ya sake cewa komai ta kama hannun Fadima ta saka mata wayar. Ki yi magana, Shatima ne ya kira. Fadima ta kai waya a kunnenta ta juye, sai Jakadiya ta gyara mata, sannan ta fara magana. Hello? Samun kansa ya da murmushi ya ƙi ya amsa mata, sai saukan muryarta yake saurari a kunnensa cike da shauƙi. Hello? Nan ma bai amsa mata ba, sai ya faɗaɗa fuskarsa da murmushi, kamar wata abokiyar wasarsa haka ya ɗauke ta. Ita kuma sai ta cire waya daga kunnenta ta miƙa Jakadiya. Ki duba wayar ya yanke, ina ta magana bai amsa ba. Jakadiya ta duba wayar, sai ta ga yana nan, da haka ta mayar mata kunne. Yana nan, ki yi magana. Hello? Sai a lokacin ya amsa. Cute, ya kike? Lafiya ƙalau. Ka tafi gurin babana? Na yi waya da shi dai, ya ce zai zo ya same ni. Gobe za ku zo kenan? Insha Allah. To ka zo da wuri don Allah. Gidanmu ya fara isa ki ne? A ƙasa fa nake zaune kamar wata almajira. Kuma na ce ta ɓoye ni a wani gurin kar Hajiya Babba ko iya su ganni taƙi. Shatima ya shafa fuskarsa yana murmushi. Kina da gaskiya, za a kai ki a ɓoye ki yanzun nan kuwa. Kin ci abinci? Eh, an bani abinci na ci. To yayi kyau, zan kira an jima kamin ki bacci. To, na bata wayar? Eh, bata. Sai ta miƙa Jakadiya wayar. Gashi, ya ce zai faɗa miki wani abu. Jakadiya ta karɓa ta kai kunnanta. Ranka ya daɗe. Jakadiya a kai ta ɗakin Nana yanda za ta samu abokiyar hira. Kuma don Allah a daina aje ta a ƙasa, a riƙa ɗora ta a kujera. To ranka ya daɗe, an gama. Kuma idan lokacin sallah ya yi ki an karar da ita. To ranka ya daɗe.
Insha Allah, Allah ya ƙara ma lafiya. Jin shiru ya sa ta kashe wayar, ta miƙe tsaye tana kama hannun Fadime. Taso mu je, ya ce a kai ki ɗakin Nana. Wace ce Nana? Ƙanwarsa ce. A nan gidan take? Eh. Sai jakadiya ta isa da ita bakin ƙofar ɗakin Nana, sai ta ja ta tsaya tana ƙwanƙwasawa. Nana ta buɗe ƙofar tana sanye da yunifom ɗinta, don dawowarta daga Islamiyya kenan. Sai da ta kalli Fadime, sannan ta kalli jakadiya. Ya akai? Shatima ne ya ce a kawo ta ɗakin ki ta samu abokiyar hira. Wace ce ita? To, ni ma dai ba na ce ba wallahi. To ta shigo. Nana ta buɗe mata ƙofa, jakadiya ta shiga da ita ciki, ta zauna da ita akan gadon Nana, sannan ta juya ta fita. Ke makauniya ce? A'a, idona zai buɗe. Wasin ya ce min idona zai buɗe. Nana ta fara ƙoƙarin cire rigarta. Waye Wasin? Me sunanki? Fatima, Wasin saurayina ne. Da kaɗan da kaɗan Fadima ta labarta Nana komai, ciki har da labarin Hajiya Babba. Nana kam sai ta sami ‘yar uwa. A nan ita ma ta ɗauko mata labarin abin da ya faru da ita da Sardauna. Shi Sardaunan saurayinki ne? A'a, abokina dai. Kuma namiji? Mace da namiji suna abota? Eh mana, ai ba komai. Mu kan a ƙauyenmu ba a yi, kuma za a riƙa yi maka kallon ‘yar iska. Mu aikin ga birni ne, kuma ba wani abu muke ba, abota ce kawai. Fadima ta yi shiru, can kuma ta ce wai nan gidan ƙato ne? Kai, sosai, masarauta ce fa. Ni ma baffa na an bashi sarauta a garinmu, sarkin Fulanin yankinmu ne. Kowa sun ma ɗan sarki ne, sarkin garinsu. Amma su garinsu ba sa son wuta, ba sa son komai na zamani. Haka suka yi ta hira, sai da lokacin sallah ya jakadiya ta shigo ta kama hannun Fadima ta kai ta ban ɗaki. Bayan ta fito ta kama mata abinci. A ɓangaren Baffa ko yana gama waya da Shatima ya rufe shagonsa, ya yi wa abokin aikinsa sallama, bayan ya sanar musu wani uzuri ne ya taso masa. Sai da ya hau ɗan acaɓa sannan isa tashar da ya saba shiga mota zuwa garin Bandalo. Ya kusan awa 2 a motar, har sai da ta cika sannan suka kama hanyar gari. Yana cikin motar sai sake-sake ke a ransa. Tunanin yadda zai bullo wa lamarin yake. Ya tafi garin Yola tare da Shatima ne, ko kuma dai ya haƙuri har sai Wasin ya dawo da ita. Har ya isa gida bai raba ɗayan biyu ba, tafiyar ko kuma barin. Ta wani ɓangaren yana son tafiya domin tahowa da ‘yarsa, sai dai kuma yana tunanin maganar Wasin, cewar ya yi mata kafin da ko gawarta ba za ta iya barin garin ba. Ko da ya shiga ya sami Inna tana shara, tana ganin sa ta san ba lafiya ba, domin ba kasafai yake dawa da rana ba. Malam lafiya dai? Ta tambaya bayan ta amsa sallamarsa. Bai amsa mata ba ya nufi ƙofar bukkar ta ya tsaya. Sai ta aje tsintsiyar hannunta ta nufi bukkar ta ɗauko masa tabarma, ta shimfiɗa masa ya zauna. Sannan ta ɗauko kofi ta karkata tulun da ke gefen zana ta zuba masa ruwa. Ta kawo gabansa ta aje tana ƙoƙarin zama. Shi kuma ya ɗauki ruwan ya sha har kusan rabin kofin. Sannan ya kalle ta ya ce ɗazu mutumin na ya kira ni. Ya labarta mata komai, ciki har da shawarar zuwa da yake. Inna ta sauke ajiyar zuciya ta kalle shi cike da damuwa. To amma malam ka manta abin da wanda ya ɗauke ta ya faɗa mana? Kana ganin idan ka je za ta iya dawowa nan ne? Ni ma shine abin da ya tsaya min a rai. Ina tsoron kan na je can kuma ya zama wata matsalar. Kuma mutanen birni ba abin yadda ba ne. Idan ma za ka je sai dai ka je tare da polis. Bai zama lalle da gaske ya ganta ba. Wataƙila dai yana son ya wani wayen ne don ya kashe maganar, saboda yana ganin kamar za a ɓata mai suna. Ba mu sani ba ma ko ya shirya wani abin ne. Kina da gaskiya, ni kaina ina jin tsoro. Don haka ba zan je ni kaɗai ba. Zan tafi tare da kawu ɗan Iroro, kuma tare da 'yan sanda. Kuma idan ka je kana ganin za ta zo? Ni dai a tawa shawarar kakka je ko ina malam, mu bar wa Allah komai. Na fi gamsuwa da bayanin da wancan matsafin ya mana fiye da na wannan, domin ya faɗa mana gaskiyar abin da Fulani bata faɗa mana ba. Kuma tunda har ya ce ya mata kafi a can, ko kun je ba za ta iya zuwa ba. Wataƙila ma daga nan zai iya ƙarawa da ita gaba. To yanzu mu ƙyale ta kenan? Ni kam shi na ga yafi, abin da duk Allah ya rubuta bawa bai isa ya tsallake shi ba. Na yarda da wannan, shi yasa na fara ƙoƙarin cire damuwa a raina. In dai Allah ya sa tana da rabon idon ya buɗe, zai buɗe, kuma idan da rabon ta dawo mana za ta dawo. Ba na nema a gurin kowa sai Allah. Kina da gaskiya, ni kaina na yi wannan tunanin. Sai dai ina ganin kamar idan na ƙyale na yi sake tunda har an ce an ganta. Ganin ta fa ba tabbas ba ne tunda ba kai ka ganta da idonka ba. Ko muryar ta kaji ba abin yadda ba ne, domin mutum babu abin da bai iya ba. Ni dai kam da zaka bi ta shawara ta da ka haƙura, ka saka namban ma a inda ba zai iya ƙara kiranka ba, kuma kar ka faɗa masa zancen yaron nan mai tsafi. To, mu dai ga mu ga Allah, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Ni dama wannan magana ce ta taso ni na zo. Yanzu dai ka tashi ka je gurin kawu ɗan Iroron, ka faɗa masa komai ka ji shawararsa. Haka za a yi. Bari in je in same shi a kasuwa in ji abin da zai faɗa.
Baffa na faɗin hakan ya miƙe tsaye domin zuciyarsa ta fi nutsuwa da tafiyar fiye da zama. Ta ya za a ce an ga ‘yarka a can kuma ka watsar bayan kana cikin halin nema? Daga gidansa bai tsaya ko ina ba sai kasuwar Bandalo gurin kawu ɗan Iroro. Sai da suka zauna sannan Baffa ya labarta masa komai har da labarin da Wasin ya bashi, sai a lokacin Baffa ya labarta masa. Kawu ya jinjina lamarin yana ƙara girmama halin Fadima a ransa. Ya san ba ta jin magana, amma bai yi zaton rashin jin nata har ya kai haka ba. Yanzu ita Fadiman halinta har ya kai haka? Wallahi Fulani kam sai dai hamdala. Shi yasa wani lokacin sai na ji kamar na ƙyale ta da halinta wallahi. Gaskiya ka tashi tsaye akan yarinyar nan. Idan ta dawo kawai ka nemo wani a cikin 'yan uwa a mata aure, shi zai fi mana kwanciyar hankali. Kuma ka tashi tsaye da mata addu'a. Kawu, ina ganin ba dan addu'a da nake ba ai Fadima da abin da za ta yi sai ya fi haka. Wallahi ina bakin ƙoƙari na akan yarinyar nan. Kawu ya ja dogon numfashi ya sauke, sannan ya kalli Baffa ya ce wannan maganar ba a bar kyalewa ba ce. Ka kira shi a waya mu je gobe mu same shi a yi magana fuska da fuska. Sannan mu sanarwa 'yan sanda. Kaga tare za mu je da su ba wai mu kaɗai ba. Kaga idan Allah ya sa muka yi magana da shi gobe, jibi sai mu tafi garin. Haka ya kamata. Ni ma dai na ce bai kamata mu ƙyale wannan magana ba tunda har an ce an ganta. Shi yasa nake son a tafi garin ai. Ba a barin abu sai in ya zama dole. Tunda shi bai faɗa maka cewa ga ranar da zai dawo da ita ba. Kuma kai baka san inda zaka sake ganin ta ba. Sannan wannan lamarin Allah kaɗai ya san gaskiya, sai kuma ita Fadiman idan ta so ta faɗa. Amma akwai ƙamshin gaskiya fa a maganar yaron nan, domin duk abin da ya faɗa ya faru. Wani ne kawai bani da tabbacinsa saboda bana gurin. Ba zan Musa masa ba, domin na san Fulani za ta iya aikatawa. Fadima kam ta wuce tunaninmu, aure ne kawai zai sa ta hankali. Idan Allah ya sa komai ya warware sai ka samu wani ko a cikin dangi ne a haɗa ta da shi. Ai hakan zan yi da yardar Allah. Baffa bai bar gurin ba sai da ya kira Shatima a waya ya sanar da shi cewar gobe yana tafe. Zainab. Kamar mara lafiya haka ta wuni, babu komai a cikin tunaninta sai mahaifiyarta. Domin zuwa yanzu ta sadakar cewar laifin mahaifiyarta ne, da bata aikata ba da Fadima bata ji komai ba har ta faɗa wa wani. Ta sauko da kafafuwanta daga kan gado ta miƙe tsaye, cikin rashin kuzari ta fita daga ɗakin zuwa ɗakin mahaifiyarta. Iya na jin motsin an taɓa ƙofa ta yi saurin tura ƙwaryar da ke hannunta ƙarƙashin gado, ta jiyo da sauri tana fuskantar ƙofar. Ganin Zainab cikin yanayi na damuwa da ɓacin rai ya sa ta ɗan sake fuskarta, duk da kasancewar ita ma tana cikin nata damuwar. Zainab, lafiya dai? Zainab bata amsa mata ba ta zauna a bakin gado, yayin da Iya take zaune a ƙasa. Iya, ina so mai magana ne. Sai Iya ta gyara zama tana fuskantar Zainab da kyau, gabanta na faɗuwa, sai tsoron tambayar da za ta mata take. To, ina sauraron ki. Zainab ta yi shiru kamar ba za ta ce komai ba. Can kuma ta buɗe baki ta soma magana cike da nauyin baki. Iya, a baya ina miki kallon ke mahaifiyata ce, amma a yanzu zuciyata tana min kokwanto. Na kasa samun nutsuwa, saboda ba da tabbacin ke kika haife ni ko kuwa wata ce daban. A yau zan tambaye ki, tambaya ta ƙarshe. Zan buƙaci sanin wani abu daga gare ki, sani na ƙarshe. Abin da zan tambaye ki mai sauƙi ne idan kin sauƙaƙa shi, mai wuya ne idan kin ƙi faɗa min. Domin zan tattara komai na na bar garin nan. Zan tafi inda ba za ki taɓa jin labari na ba, balle idan ke sake arba da ni. Iya ta ɗora hannu a ƙirji tana kallon Zainab cikin tashin hankali, domin bata ga alamun wasa a tare da ita ba.
Ta riƙa shi. Shi yasa fa Hausa suke cewa Allah kar ya kawo ranar tona asiri. Kuma dai ranar wanka aka ce ba a ɓoyen cibi. Ko ya za a ƙarƙe tsakanin Iya da Zainab? Shin za ta ba ta amsar tambayoyin da za ta mata? Wasu ma tambayoyi Zainab za ta mata? Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.